Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke cikin littafin Bafulatana. Yanzu ko za mu ci gaba. Wani irin tausayinta yake ji, sai dai baya jin cewar zai iya barinta a tare da shi a wannan halin, saboda sam ba zai juri ganin mutuwarta a gaban idanunsa ba. Ya sani cewar abu ne mawuyaci mace ta rayu a inda babu wani nata, kuma ta rayu cikin salama ko kuma cikin aminci ba tare da lalacewa ba. Sai dai babu yadda ya iya, dole hakan shine mafita a gare shi gaba ɗaya. Ɗaga hannunsa ya yi sama yana kuka ya ce, "Ya Ubangiji na, ga amanar da ka bani nan ta ‘yata da na haifa a cikina. Ya Rabbi samawati wal ardi, ka kula min da ita a duk inda za ta samu kanta a ciki. Ya Allah, kada ka batta da iyawarta, ka iya mata da iyawarka don alfarman manzon Allah." Za ta sake magana kenan ya dakatar da ita ta hanyar jan hannunta suka fito daga bukkar yana share mata hawaye. Ko da suka fito ba su cimma Inna Laure a tsakar gidan ba, hakan ne ya sa Modibo leƙawa ɗakinta don ya tabbatar tana ciki ko kuma ta tsere. Can ya hange ta ta haye kan katifa ciyawar ta jikinta mandarawa, babu abin da yake yi. Takawa ya da sauri ya fusgo ta tana turjewa, a haka ya jawo ta suka fito. Gaba ɗaya babu abin da ke tashi a rigar face sautin harbin bindigar da 'yan fashin ke amfani da ita. Ba ka ganin komai sai ƙurar jar ƙasar da ke tashi a garin, hakan ne ya haifar da hargitsewar dabbobinsu. Hatta shanun duk sun kwance sun bazama cikin daji a gigice. Cikin jeji Modibo ya nausa da su, banda gudu babu abin da suke yi, a haka har suka fara nisa da rigar. Fusge hannunta Laure ta yi daga cikin na Modibo ta ce, "Sakarni Modibo, wallahi ban ƙara ko taku guda daga nan. Kana nufin haka za mu bar dukiyanmu da kuma 'yan uwanmu ɓarayi na kashe su kamar tsuntsaye?" Hawaye ne ya zubo masa a lokaci ɗaya a lokacin da ya tuna wasiyar mahaifinsa na cewa a duk sanda masifa ta afka muku Modibo, da zarar ka samu nasarar fita daga gurin da masifar take faruwa, kai da iyalanka ko da wasa kar ka bar ɗayansu ya koma inda abin ke faruwa. Idan kuwa har hakan ta faru, lallai ɗayanku zai mutu, idan kuwa har ba a mutu ba, to za ku tafka babbar asara, cikin biyu za a yi ɗaya. Fashewa ya da kuka ya jawo Rabe yana kuka ya rungume ta lokaci guda kuma ya zare jikinsa daga nata ya ce, "Lallai ki yi nisa da wannan jihar tamu, nisa mai tsawon gaske. Sannan ki sanya a ranki cewa idan da rabo wata rana za mu sake haɗuwa." Juyawa ya da sauri zai bi bayan Laure, da hanzari ta riƙe hannunsa tana kuka ta ce, "Ka yi min alkawarin cewa za ka jira ni har lokacin da ƙaddarar da ta raba mu za ta dawo da ni gare ka, babana." Zai yi magana ta dakatar da shi ta ce, "Ni dai ka yi min alkawarin cewa za ka jira ni har lokacin da zan dawo gare ka a raye ba tare da ka bari mutuwa ta riske ka ba." Gaba ɗayansu kuka suke yi mai taɓa zuciya duk wani mai imani. Da sauri ya ɗaga mata kai ya ce, "Na yi miki alkawari ‘yata, tabbas zan jira ki har zuwa ranar da ƙaddara za ta dawo min da ke gare ni." Yana faɗin haka ta saki hannunsa tana kuka ta juya ba tare da ta sake juyowa ba, ta nausa cikin jeji ba tare da sanin inda ta nufa ba. Zubewa ya a ƙasa ya fara sharɓar kuka, musamman da ya tuna alkawarin da ya ɗaukar wa ɗiyarsa wanda bai da tabbacin cewar zai cika mata shi. Shi kansa ya sani abin da ya gaya mata ba gaskiya ba ne. Sai dai gashi yau an wayi gari ya yi mata ƙarya, ya yi mata alkawari akan abin da ba shi da tabbas a kai. Ya jima yana kukan sannan ya miƙe ya bi bayan Laure yana mai ƙara jaddada amanar Rabi'atu ga Ubangijin da ya ba shi ita a matsayin ‘ya a gare shi. Nausawa ta yi cikin jejin, babu abin da take sai kuka saboda rabuwar da ta yi da mahaifinta. Jefa ƙafarta kawai take yi ba tare da ta san inda take jefawa ba. Ga dare ya fara yi, babu komai cikin dajin face kukan gyare da kuma na tsuntsaye. Kasancewar ta Bafulatanar daji, hakan bai sa ta ji tsoro ba, saboda dama a cikin dabbobi ta tashi kuma take rayuwa, su babu wani baƙon abu a gare ta. Babban abin da zuciyarta ta yarda da shi shine babu abin da zai faru da ita.
Tunda mahaifinta ya damƙa amanarta ga Ubangiji, da wannan tunanin kawai take tafa zuciyarta na yi mata zafi. Ta sani sarai cewar ita kaɗai ce ta rage wa mahaifinta a halin yanzu, haka kuma ƙaunar da yake yi mata mai girma ce, ba ta jin zai iya sadaukar da wannan babbar ƙaunar da yake mata a banza. Saboda ruwa baya tsami banza, in ji 'yan magana. Dole yana da dalilinsa mai ƙarfin gaske da har ya sa shi rabuwa da ita a wannan lokacin. Ƙirjinta ne ya amsa da sauri, lokaci guda kuma ta zube akan gwiwoyinta tare da ɗora hannunta na dama a saitin zuciyarta. Rarrafawa ta yi tare da gyara zaman wannan jakar saƙin da Modibo ya rataya mata a kafaɗarta ba tare da ta bari jakar ta faɗi ba, a haka ta jingina bayanta da wata ƙatuwar bishiya tana mai da numfashi. Abuja. Yau tun da sanyin safiya Muzaffar ya gama shirinsa cikin wata ash ɗin Korean suit iya gwiwa, kasancewar garin da ɗan sanyi sosai. Tsaye yake jikin makeken dressing mirror ɗin da ke manne jikin bangon ɗakin, yana gyara zaman agogon Rolex ɗin da ke hannunsa. Ƙurawa kansa idanu ya yi kamar mai son gano wani abu a tattare da kansa. Lumshe idanunsa ya yi sannan ya buɗe, wanda hakan ya daidai da saukar idanunsa kan taban ciwon da lallausan gashin kansa ya fara rufewa. Hannunsa ya kai gurin ya janye lallausan gashin kan da ya lulluɓe gurin, yana kallon taban, lokaci guda ya dafe kansa ya ce, "Ya Rabbi." Juyawa ya da sauri ya fita daga bedroom ɗin nasa zuwa falo. Ko da ya fito falon ma tsayawa ya yi cak, saboda ya kasa tuna takamaiman abin da ya fito da shi daga ɗakin. Zubewa ya akan ɗaya daga cikin haɗaɗɗen royal chairs ɗin da suka yi wa falon ƙawanya. Wayarsa ce ta ɗauki ruri, yana dubawa ya ga sunan Abi yana yawo akan screen na waya. Ajiyar zuciya ya sauke mai ɗan nauyi sannan ya ansa call ɗin. Abi ya ce, "Son, gobe ne fa meeting ɗin da za a gabatar a India. Ya kamata ka fara shiri akan tafiyar. Lalle ya kamata a ce kana gurin za a yi komai, because Hajiya Aisha ba za ta iya yi gudanarwa ita kaɗai ba, saboda ta shaida mun ba ta da lafiya." "Insha Allah zan yi ƙoƙarin yin hakan, Abi. Bayan nan ka turo min da namba ɗinta, zan kira ta in duba ta." Ya ce, "Ok son, zan tura maka." Abi ya faɗi hakan yayin da yake katse kiran. Ajiye wayar shi ma Muzaffar ya yi, haka kawai sai ya samu kansa da jin wani baƙon yanayi wanda ya kasa misalta shi. Ajiya zuciya ya sauke a karo na biyu a lokacin da babban amininsa Idris Adam ya faɗo masa a rai. Wayar da ke gefensa ya zaro, lokaci guda kuma ya fara ƙoƙarin lalubo namba ɗin Idris ɗin tare da kira. Har ya katse amma Idris san bai ɗaga ba, har sai da ya sake kiransa a karo na biyu sannan ya ɗauka tare da faɗin, "Shugaban masu kirki, ya kake?" Tsaki Muzaffar ya ja kaɗan sannan ya ce, "Fine, ya kake?" Ya ce, "I'm fine too." Idris ya faɗi hakan yana wani male baki kamar an masa dole. A daƙile Muzaffar ya ce, "Ban sani ba, ɗan renin sense." Idris da ke zaune a madaidaicin falonsa ɗauke da remote a hannunsa ya ce, "Ta ya zan sani bayan baka gaya min ba? Kaga malam, ka manta da komai da Allah. Mu yi magana mai mahimmanci." Muzaffar ya faɗi hakan yana gyara zaman sa akan sofa ɗin da yake kai. "Naji, amma sai dai bana jin magana da kai yau. Baka neman mutum sai matsalar ka ya taso. Don haka yanzu ni kuma bani da time ɗinka, malam. Idan ka matsu da magana da ni, sai ka jira ni har ranar da zan dawo Abuja, because I'm not in Abuja right now." Jan numfashi Muzaffar ya yi sannan ya murmushi ce, "Ok, ba damuwa, ni kam gobe zan wuce India, maybe next time." Ya faɗi hakan yana katse kiran da murmushi sosai a saman fuskar shi. Zainab ce ta shigo falon sanye cikin doguwar riga milk color, ta yafa mayafi bisa kanta, ta ce, "Hayati, ka zo in ji mom, da alama kana da baƙuwa ne." Dan buɗe limsassun idanunsa ya sannan ya ce, "Who?" Zainab ta ɗan yi dariya ta ce, "Ina tunanin 'yar gidan IG ce." Taɓa baki ya ce, "Sai aka ce miki wuri na ta zo ko?" Da sauri Zainab ta ce, "Haka nake tunanin dai." Sai ce, "Naji, ki ce mata bana nan, na fita, kin ji?" Ya katse ta ta hanyar faɗar haka. Fita Zainab ta yi tana dariya. A main falo ɗin ta samu Hajar suna ɗan taɓa hira da mom. Ta ce, "Ya ce na gaya miki wai ki same shi a part ɗin shi. Yana wani aiki ne na musamman." Murmushi Hajar ta yi wanda ya ƙara mata kyau, sannan ta miƙe ta nufi ɓangaren Muzaffar ɗin. A nutse ta murɗe handle na ƙofar falon ba tare da sallama ba ta shiga ciki, wanda hakan ya yi daidai da miƙewarsa yana buɗe botiran gaban Korean suit ɗin da ke jikinsa. Jiyowa yana kallon bakin ƙofar, take tsaya cak yana kallon ta with surprise on his handsome face. Tunanin da ya fara zuwa masa kai shine ta ya aka yarinyar nan ta san hanyar part ɗin shi.
Takowa ta fara yi a hankali har ta iso tsakiyar falon da murmushi akan fuskarta ta ce, "Fatan na same ka lafiya." Ɗan jim ya yana kallonta sannan ya ce, "Lafiya ƙalau." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Fine, kwana biyu." Ta faɗa tana ƙoƙarin zama. Da sauri ya dakatar da ita ya ce, "No, ba sai kin zauna ba. Don fita zan yi, ina da aiki a ofis." Ya faɗi hakan yana sauya yanayin fuskarsa zuwa wani yanayi na daban. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Muzaffar, me laifina don kawai ina son ka? Shin ko da so ɗaya ne baka taɓa jin cewar a ranka na cancanci na samu tausayawarka ba?" Ajiyar zuciya ta sauke kaɗan yayin da idanunta suka ciko da ƙwalla ta ce, "Ba zan ga laifinka ba ko kaɗan, tunda har tsarinka ne hakan na rashin bawa mace dama a cikin rayuwarka. Amma ina so ka tuna abu guda ɗaya cewar duk mutumin da ya nuna maka kulawa a rayuwa kuma har ya iya sadaukar da lokacinsa a kanka duk don ya samu kusanci da kai, to fa wannan mutumin ba abin yarwa ba ne, balle har ka jinginar da shi kimanin tsawon lokaci ba tare da ka tuna da shi ba. Abin da na sani kawai shine ina son ka Muzaffar, har cikin zuciyata." Ƙirjinsa ne ya buga da ƙarfi a lokacin da kalamanta na ƙarshe suka sauka a kunnuwansa. Lokaci guda ya dafe kansa da hannayensa duka biyu, wani irin baƙon yanayi ne ya samu gurbi da matsuguni a cikin zuciyarsa. Zama ya yi jagob a kan kujera yana sauke numfashi. A hankali siraran labbansa suke motsawa cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Ki yi haƙuri Fulani girl, ban kasance mai cika alƙawari a gare ki ba. Don Allah don Annabi ki yi haƙuri. Insha Allah ina dawowa zan zo gare ki." Ƙura masa idanu Hajar ta yi tana kallonsa. Hawaye cike tab a idanunta ta ce, "Wace ce Fulani girl? Ina buƙatar na san wani abu a tare da ita." Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta, lokaci guda kuma ya miƙe nufi bedroom ɗinsa har ya buɗe ya shige. Hajar na binsa da kallo, tana mai tausayin kanta a kan son mutumin da bata taɓa samun kulawa daga gare shi ba. Da kallo kawai Hajar ta bi shi tana mai tausayin kanta a nan gaba. Allah ne kawai shaidarta akan irin son da take ma wannan bawan Allah. Tun daga ranar da ta fara ganinsa zuciyarta ta amsa, ba ta jin cewa za ta iya jurar rashinsa ko da na kimanin ƙwayar zarra ne. Share hawayen da ke zubo mata ta yi sannan ta ƙara gyara zamanta akan kujerar da take kai. A yau dai kam ta lasar wa kanta takobin cewa ba za ta taɓa barin falon nan ba har sai ta ji matsayinta a gurin Muzaffar, ko da ku hakan zai zama wani abu mai zaman kansa ne a tsakaninsu. Tambaya ɗaya ce take mata yawo a zuciyarta, shine wace ce wannan Fulani girl ɗin da cikamakin rayuwarta yake ambaton sunanta haka a gabanta ba tare da shakka ba? Aƙalla ba ƙasaru ba, Hajar sai da ta shafa awanni 3 cir zaune a falon ba tare da uban gayyar ya san da ita a gurin ba. Har ya baccinsa ya tashi, kana ya yi wanka ya canza kaya zuwa launin ƙananan kaya. Black jeans with sky blue t-shirt ya saka, sosai kayan ya karɓi jikinsa tamkar dama dan shi aka yi su. Komai nasa tsaf-tsaf da shi, shi yasa yake classy guy. Slippers ya ɗauko a cikin shoe rack ɗinsa mai launin kalar baƙi, ƙira kamfanin Batozi, ya sanya a ƙafarsa. Hakan ne ya sake fito da ainihin kalar hasken fatar jikinsa gaba ɗaya. A natse yake takawa har ya fito daga bedroom ɗin ya ƙaraso cikin falon. Tsayawa ya yi cak yana kallon Hajar wadda ke bacci da mamaki kwance akan fuskar sai ce, "Ya salam, wannan wace irin yarinya ce haka?" Haɗe rai yayi sosai tare da bubbuga gefen kujeran. Firgigit Hajar ta tashi tana kallon sa. Ƙura mata idanu yayi with serious face ya ce, "Me kike yi har yanzu baki tafi gidanku ba?" "Ta ya zan tafi bayan har yanzu ban san matsayina a gare ka ba?" Hajar ta faɗa hakan idanunta na shirin kawo ƙwalla. Ya ce, "Look Hajar, ya kamata a ce zuwa yanzu kin fahimci manufata. Ni gaba ɗaya yanzu babu soyayya a tsarina. A zatona ya kamata a ce zuwa yanzu kin daɗe da cire ni a ranki, tunda na gaya miki abin da ya kamata a ce kin gane, ko kuwa?" Ya faɗi hakan yana kallon tsakiyar idonta. Kuka Hajar ta fashe masa da shi, al'amarin da ya ƙara ɗaga masa hankali kenan. A rayuwarsa ya tsani kukan mace, ballantana kuma a ce shine silar yin kukan nata. Da sauri ya ce, "It's okay Hajar, please stop crying. Yanzu ki je gida, insha Allah idan na dawo daga India satin gaba mai zuwa zan zo gidanku sai mai magana, okay?" Da sauri ta ɗaga masa kai tana share hawayen da ke idonta. Ta miƙe tsaye, kusan a tare suka fito daga part ɗin nasa. Har suka iso main falon Momi.
Waya suka samu Momi na yi, tana ganin su ta katse kiran ta ce, "Bari za mu yi magana zuwa gobe." Daga haka ta katse kiran tana bin su da kallon tuhuma. Sun koyar da kai Hajar ta yi cike da jin kunyar Momin ta ce, "Mom, zan wuce gida." Kallon tsaf Momin ta yi mata sannan ta ɗaga mata kai ta ce, "Ki gaida mamanki." Bata ƙara cewa komai ba ta nufi dining ba tare da ta ce da Muzaffar ƙala ba. Sosai ya sha jinin jikinsa da irin kallon tuhumar da Momin ke binsa da shi, ya ce, "Mom, please, me na miki?" Tsayawa ta yi ba tare da ta juyo ba ta ce, "Au, tambaya ta ma kake yi don ka raina ni? Me wannan yarinya take yi a part ɗinka har tsawon wannan awannin kuna tare?" Da sauri ya ce, "Mom, zargina kike yi?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "No, ba zarginka nake yi ba. Amma bari Abi ya dawo, dole ne a tsayar da magana aurenka. Ko ma da wace yarinya ne, saboda ni ba zan ɗauki iskancin nan a gidana ba. Amma barin gaya maka Muzaffar, wallahi dole ne ka yi aure idan har ba so kake ka ga ɓacin raina ba." Da sauri ya ce, "Mom, aure kuma? Ba sai nake ganin ya ishe ka haka nan malam, ka wuce kawai ka bani guri, ban son jin wani zance." Jikinsa a mace ya bar falon, ransa a matuƙar ɓace yana fita haraba gidan ya nufi mota zai shiga. Da sauri Solomon ya nufo shi ya buɗe masa ƙofa ya dakatar da shi ya ce, "Banki, yau ne kaɗai zan fita." Ba musu ya miƙa masa key ya shiga motar ya buga mata key ya fice daga gidan gaba ɗaya. Tabbas dole ne ya zauna da Abi tun kafin Mom ta riga shi yin hakan. Ya san dole ne Abi zai fahimce shi because ba zai masa dole akan abin da baya so ba ko kaɗan. Tsaki ya ɗan ja kaɗan lokacin da Hajar ta faɗo masa a rai ya ce, "Ko me ya faru ma ita ce sila." Murmushin mugunta ya yi da ya tuna Zainab, tabbas ya san ita ce ta haɗa masa komai. Tunda ai sai da ya gaya mata cewa kar ta faɗa wa Hajar yana gida, amma kuma sai da ta gaya mata. Dole ne ya hukunta ta akan hakan. Gyambu, Taraba State. Duk yadda Laure ke tsammanin bala'in da ke faruwa a garin, ashe abin ya wuce da zatanta da kuma tunaninta. Amma sam duk da hakan bata yi tunanin komawa da baya ba, still hankalinta na kan dukiyar da Modibo ya jima yana tarawa. Bata dire ko ina ba sai ɗakin Modibo, nan ta fara birkita ɗakin daki-daki ta ko'ina tana neman jakar saƙin da yake zuba kuɗaɗensa masu nauyin gaske. Gaba ɗaya ta gama birkita ko'ina duk yadda ta so ganin jakar, amma sam abin ya faskara, dole yasa ta dakata da binciken jakar ta tsaya cak tana tunani. Tabbas ɗazu da suna gudu ta ga jakar a bayan Rabi, kenan hakan yana nufin dukka kuɗaɗen Modibo ya ba 'yarsa ta gudu da su. Kurma ihu ta yi kamar wata mahaukaciya sannan ta fito daga bukkar tana mai nadamar dawowar da ta yi. Wannan shi ake kira babun baɗilahu. Lallai dole ne ta bi bayan Rabi. Ta yi mata shegen duka sannan kuma ta ƙwace jakar in ya so ta shiga duniya, daga nan ta buɗe sabuwar rayuwa. Jiyawa ta yi da nufin barin gurin, kamar daga sama ta ga manyan ƙarti majiya ƙarfi sun kewaye ta. Kowannen su riƙe da bindiga ƙira AK-47 suna kallon ta. Nan take hanjin cikinta suka yamutsa. Bata ƙara sarewa ba sai da ta ga su Malam Iro duk an ɗaɗɗaure su, jini na bi na zuba daga gefen cikinsu. A nan ne fa ta ƙara firgicewa kuma ta fashe da kuka. Maduba da ke zaune bisa gwiwoyinsa an tamke shi da igiya, kansa na zubar da jini, ya ɗago idanunsa da ƙyar, jirin jini na ɗiba sai ya zuba mata idanu cikin yanayi irin na fitar hayyaci. Nan take Laure ta ɗora hannu bisa kanta ta kurma wani uban ihu, ɗaya daga cikin 'yan fashi ne ya ɗaga hannu ya zabga mata wani lafiyayyen mari. Nan take Laure ta tsuke bakinta tana wani zare idanu. Babban cikinsa ne ya kalli wanda ya mare ta ya ce, "Kai Sage, maza jefa min ita a ɗaki, zan ɗan rage zafi da ita." Gabanta ne ya masifar faɗuwa lokaci guda kuma ta zube a ƙasa tana roƙon kan cewa su rufa mata asiri kas su keta mata haddi. Wani marin ya sake watsa mata, take gefen bakinta ya fashe ya fara jini, tana ji tana gani wannan ƙaton ya hurga ta cikin ɗakin Modibo ogansu ya mata fyaɗe a gaban idon mutanen da ke gurin. Wani irin kuka Laure ke yi saboda baƙin cikin da ta samu kanta a ciki. Bayan ya samu nutsuwa da ita ne ya fito waje yana gyara zaman wandon da ke jikinsa, ya kalli yaransa ya ce, "Idan da mai buƙata a cikin ku sai ya antaya shi ma ya mata juyen baƙin mansa." Jiki na rawa Sage ya ce, "Oga, zan ɗan kwashi roman nema."
Dariya suka fashe da ita, sannan Sage ya antaya jiki, shi ma ya huce duk wani takaicinsa akan Inna Laure. A taƙaice dai sai da mutum huɗu suka yi wa Inna Laure fyaɗe, tana ji kuma tana gani, babu yadda ta iya. A wannan rana ta yi kukan da bata san adadinsa ba, haka kuma ta yi da na sani marar misaltuwa a rayuwarta. Nan take nadamar rayuwa ta yi mata da mikiya a lokacin da komai ya lalace. Ɓangaren Rabe kuwa jingina ta yi da wannan bishiyar da ke gefenta tare da zuba wa sarauta Allah idanu. Wani irin kuka ne ya taso mata a lokacin da ta tuna halin da ta bar ahalinta a ciki. Abin da yake ƙara ɗaga mata hankali shine rayuwar da za ta yi a nan gaba tare da mutanen da bata taɓa saninsu ba. Sai da ta yi kuka mai isarta sannan ta miƙe ta gyara zaman jakar da ke kafaɗarta wanda Modibo ya bata, sannan ta ci gaba da tafiya tana kuka. Sai da ta yi tafiya mai nisan gaske sannan ta fito titi. Bin ko'ina take da kallo, lokaci guda kuma zallar mamaki ya bayyana ƙarara akan fuskarta. Sunkuyawa ta yi tana shafa titin da yatsun hannunta a ɗan tsorace, da sauri ta janye hannunta tare da ja da baya kaɗan, still idonta yana kan titin. Mamaki take yi, shin menene wannan? A iya rayuwarta bata taɓa fitowa titi ba, shi yasa ganinsa a yau ya zame mata tamkar sabon abu ne a gare ta. Tana nan tsaye, ta ƙi gaba ta ƙi baya, kawai ba zato ba tsammani wata haɗaɗɗiyar mota ƙirar Ford ta sako kai da wani irin mugun gudu. Rabe ta kwasa tana ihu ta yi cikin daji saboda ganin motar da ta yi gaba ɗaya a zatanta wata halitta ce mai matuƙar tsoratarwa. Sai da ta tabbatar motar ta wuce sannan ta fito, hannunta ƙanƙame da jakar saƙin nan dai da mahaifinta ya bata. Kamar mai koyon tafiya haka ta dinga taka titin don gani take kowanne lokaci zai iya burmawa da ita. Allah sarki iyaye na Fulani. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.